Wasu rahotannin, amma bari Abdullahi Tanko Bala ya sanar mana yadda duniya ta wuni tukuna.
DW labarun duniya.
Al'ummar Jamus na bikin cika shekaru 35 da haɗewar Jamus ta gabas da Jamus ta yamma. Ƙasar Pakistan ta ce shirin da Trump ya gabatar na kawo ƙarshen yaƙin Gaza ba su dace da shawarar da ƙasashen musulmi suka gabatar masa ba. Isra'ila ta ƙwace dukkan jiragen ruwan flotilla da ke shirin kai kayan agaji zuwa Gaza. Al'umma a Jamus na bikin cika shekaru 35 da haɗewar Jamus ta gabas da Jamus ta yamma. Shugaban ƙasa Frank Walter Steinmeier ya buƙaci al'ummar su kare dimokuraɗiyya da 'yancin ɗan adam yayin da ƙasar ke gudanar da bukukuwan zagayowar ranar haɗewar kan ƙasar a yau Juma'a. A jawabin da ya gabatar a wani kwarekwarar biki a Berlin, Steinmeier ya ce a wannan rana ta cikar shekaru 35 da haɗewar Jamus akwai buƙatar yin godiya ga abubuwan alheri da suka samu na 'yanci da wanzuwar dimokuraɗiyya. A ranar 3 ga watan Oktoban 1990 aka haɗe yankin gurguzu na Jamus ta gabas da Jamus ta yamma, inda suka ci gaba da zama ƙasa ɗaya dunkulalliya ta tarayya, wanda ya kawo ƙarshen tsawon lokaci na rabuwar ƙasar bayan yaƙin duniya na biyu da kuma rushewar katangar Berlin. Ana ɗaukar wannan rana a matsayin ranar haɗin kan ƙasa kuma ranar 'yanci. A ci gaba da bukukuwan, ana sa ran shugaban Faransa Emmanuel Macron da shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz za su gabatar da jawabai a birnin Saarland da ke yammacin Jamus. Ministan harkokin wajen Pakistan Ishaq Dar ya ce shirin da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar a wannan makon don kawo ƙarshen yaƙi a Gaza ya saba da daftarin da ƙungiyar ƙasashen musulmi suka gabatar masa. Ya ce a daftarin da ƙungiyar ta gabatar a taron da suka yi a ranar 20, wato taron da suka yi da Trump a ranar 22 ga watan Satumba, ƙungiyar ta bayar da shawarar janye sojojin Isra'ila baki ɗaya daga Gaza. Amma shirin da Trump ɗin ya gabatar ya ce Isra'ila za ta janye sojojinta ne sannu a hankali yayin da za a shirya sakin ragowar mutanen da Hamas ke garkuwa da su. A wani jawabi da yi wa 'yan majalisar dokokin Pakistan, Dar ya ce ya fayyace karara waɗannan matakai 20 da Trump ya gabatar ba su daidai da nasu ba. An yi wasu sauye-sauye a daftarin da suka gabatar. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar da suka shirya jerin gwanon jiragen ruwa don kai kayan agaji a Gaza sun ce Isra'ila ta ƙwace jirgi na ƙarshe da ke kan hanya a yau Juma'a bayan karɓe wasu jiragen agaji da ya janyo zanga-zanga a faɗin duniya. A watan da ya gabata ne dai jerin gwanon jirage mai takin Global Sumud Flotilla ɗauke da 'yan siyasa da 'yan gwagwarmaya da suka hada da Greta Thunberg suka ƙudiri aniyar kai kayan agaji Gaza, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana fama da yunwa. Tun a ranar Laraba sojojin Isra'ila suka fara kame jiragen tare da tsare dukkan 'yan gwagwarmayar su 450 da yi musu binciken kwakwaf da kuma tura su zuwa gidajen yari. Hukumomin Isra'ila sun ce babu ɗaya daga cikin jiragen ruwan da ke ta dokar kulle da ta sanya wa yankin Gaza. Babban cocin Ingila ya naɗa Sarah Mullally a matsayin sabuwar Archbishop ta Canterbury a yau Juma'a, inda ta zama mace ta farko da za ta jagoranci cocin na Ingila tun kafuwarsa shekaru 1400 da suka gabata. Sarah, tsohuwar shugabar jami'ar jinya ta Ingila, za a tabbatar da naɗinta shugabar cocin a wani biki da za a yi cikin watanni masu zuwa a nan gaba. A jawabinta ta farko bayan sanar da naɗinta, Mullally ta ce duk da kasancewar wannan babban nauyi ne aka ɗora mata, tana jin kwanciyar hankali a cikin zuciyarta, amma ta yi imani Allah zai mata jagoranci. Ana dai sa ran ranar 1 ga watan Janairu za ta karɓi ragama a matsayin Archbishop ta Canterbury, inda za ta jagoranci mabiya cocin su miliyan 85 a faɗin duniya. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
To a gaida Abdullahi Tanko Bala da ya karanto mana labaran duniyar daga nan DW Hausa.
DW harkokin yau.
A rahotannin na yanzu za ku ji abin da jaridun Jamus ke cewa kan abubuwa da ke faruwa a ƙasashen nahiyar Afirka. Muna kuma tafe da shirye-shiryen dandalin matasa da kuma jika ƙaru. To amma bari mu buɗe shirin daga Gabas ta Tsakiya.
Matakin da rundunar sojin Isra'ila ta ɗauka na kame jiragen ruwa kimanin 45 na masu fafutukar ƙasa da ƙasa da ke ƙoƙarin kai kayan agaji zuwa zirin Gaza na ci gaba da jawo martani daga ƙasashen duniya. Ayarin jiragen ruwan da ake kira Global Sumud Flotilla su kimanin guda 45 ne, kuma sun fara tafiya ne a watan da ya gabata. Daga birnin Alƙahiran Masar ga rahoton Mahmud Yaya Azare.
Rundunar sojin ta Isra'ila dai ta siffanta gungun masu fafutukan na ƙasa da ƙasa da mahara 'yan ta'adda waɗanda ta ce ta kame su ne a daidai lokacin da suke kutse cikin ƙasarta don kai mata hare-haren ta'addanci, kamar yadda Janar Lapid Shalom Peti na rundunar tsaron iyakokin ruwan ƙasar Isra'ilan ke faɗi.
הערב, לוחמי צה"ל ומפקדיו
Mun yi nasarar kame mahara 'yan ta'adda da suke shirin kai mana farmaki. Dukkaninsu kimanin su 500 suna nan hannunmu cikin ƙoshin lafiya. Za mu tsare su a gidajen yari don gudanar da bincike kansu, kafin daga baya mu miƙa su ga ƙasashen Tarayyar Turai don su hukunta su kan wannan ɗanyen aikin da suka tafka. Muna ƙara jaddada cewa har abada Isra'ila ba za ta raga wa 'yan ta'adda a ko'ina suke a faɗin duniya ba.
נלחמים עבור הבית שלנו פה בישראל.
Kafin hakan dai, wata daga cikin masu fafutukar 'yar ƙasar Tunusiya, Shaima Abdulhakim, ta tura wa kafofin yada labarai wani hoton bidiyo da ke nuna yadda dakarun na Isra'ila ke kai wa jirgin ruwansu farmaki, yadda ta siffanta dakarun na Isra'ila da 'yan fashin teku. Ta ce an saita bindiga a kaina, sauran 'yan uwana da muke tare da su kuma an bubbuge su, an ɗaura musu ankwa a hannaye. Duk kuwa da cewa mun yi ta ɗaga hannayenmu don nuna alamar miƙa wuya. Muna kira ga ƙasashenmu da ma duk waɗanda suka ga waɗannan hotunan bidiyon da su gaggauta ɗaukar matakan ceto rayukanmu daga waɗannan 'yan fashin tekun. Tuni dai shugaban ƙasar Turkiya Recep Erdogan ya nemi Isra'ila da ta gaggauta sako waɗanda ya siffanta da jarumai da ke da wuyar samun irinsu a wannan zamanin namu.
Sumud filosu Gazze'deki vahşetin
Ya ce zugar jiragen ruwan waɗannan baradan masu jajircewar da ta doshi zirin Gaza don kai agaji wata manuniya ce da ke tabbatar da cewa duniya ta ba da shaida kan cewa Isra'ila na yin ayyukan ta'annanci da rashin tausayi kan al'ummar Gaza. Kai wa irin wannan zugar hari kuma da Isra'ila ta yi a daidai lokacin da suke kan iyakar ruwa ta ƙasa da ƙasa ayyukan ta'addanci ne da ke ƙara tabbatar da cewa Isra'ila har yanzu tana nan kan bakatta wajen keta dokokin ƙasa da ƙasa.
Nasıl bir cinnet halinde olduğunu
Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira da a gudanar da bincike kan hare-haren da kame masu fafutukar da Isra'ilan ta yi, wanda ta ce suna ƙoƙarin aiwatar da ƙudure-ƙudurenta da ta fitar ne a baya da take kira ga ƙasashen duniya da su ɗauki duk matakan da suka wajaba don hana mazauna zirin Gaza mutuwa da yunwa. A yayin da ita kuma Tarayyar Turai ta caccaki matakin na Isra'ila, tana mai siffanta lamarin da wanda ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa. Ita kuwa gamayyar ƙungiyar agaji ta Global Sumud Flotilla zargin Isra'ilan ta yi da jefa rayukan fararen hula kimanin 500 ta yi cikin haɗari, a yayin da ƙasashen Amurka da Jamus ke cewa wannan waƙiyar da ta faru wata kyakkyawar shaida ce kan cewa tattaunawa da dandalewa da Isra'ila ne kaɗai mafita warkam ga takaddamar da ake a Gabas ta Tsakiya wacce ta ƙici ta cinyewa. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To yanzu kuma bari mu koma ga batun siyasa a nahiyar Afirka. Tawagar Ƙungiyar Tarayyar Turai da ta sanya ido kan zaɓen Najeriya na 2023 ta tattauna da hukumar zaɓen ƙasar INEC don bin bahasin shawarwarin da ta bayar a baya. Ko menene tasirin waɗannan shawarwari a ƙoƙarin kyautata zaɓen ƙasar da ake shirin gudanarwa a 2027? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da amsar wannan tambayar.
A hali na bin ba'asin ina aka kwana akan batun aiwatar da waɗannan shawarwari guda 23 da suka gabatar. Mr. Barry Andrews shine shugaban tawagar ƙungiyar Tarayyar Turai da ya bayyana abin da suka gani.
We are very happy to see that there has been very significant progress against
Yace mun yi farin ciki da muka ga cewa an samu ci gaba wajen aiwatar da waɗannan shawarwari da muka bayar. Duk da cewa mun fahimci akwai ƙarancin lokaci, saboda wasu daga ciki na buƙatar sauye-sauye na doka da na ɓangaren mulki.
Amma mun ba da waɗannan shawarwari ne domin su dace da matakan ƙasa da ƙasa don a kyautata bunƙasa dimokuraɗiyya a Najeriya da ma Afirka da nahiyar.
Buttress democracy, to support democracy, not just here in Nigeria.
Shawarwarin da tawagar ƙungiyar Tarayyar Turai suka bayar dai sun haɗa da amincewa da jefa ƙuri'a kafin ranar zaɓe ga masu ayyuka na musamman da 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasashen ƙetare, batun da har yanzu ake ja in ja a kansa, da duba zaɓuɓɓukan da aka fuskanci taƙaddama. Ƙoƙari ne dai na gyara kayanka da tawagar ƙungiyar Tarayyar Turai da suka sanya idanu a kan zaɓen Najeriya ke yi. Da alamun dai baki ya zo daidai tsakanin tawagar ƙungiyar da ƙungiyoyin farar hula da ke aikin sanya idanu a kan zaɓuɓɓuka a Najeriya. Mr. Paul James shine manajan gudanarwa a ƙungiyar farar hula ta Yiaga Afirka da ke sanya idanu a zaɓe a Najeriya da ma ƙasashen Afirka.
Mu a namu ganin, wannan sauye-sauyen na iya kawo manyan ingantaccen canje-canje ga zaɓenmu. Muna son yanayin da za a sami kammala duk canje-canjen cikin lokaci da ya dace domin a gwada su a zaɓen jihohi da za a yi na shekara ta 2026 a jihohin Ekiti da Osun kenan, kafin zaɓen 2027 ta Najeriya.
Shugaban hukumar zaɓen Najeriya Farfesa Mahmud Yakubu ya bayyana halin da ake ciki akan shawarwarin da ƙungiyar ta gabatar, musamman waɗanda suka shafi hukumar zaɓen.
The Commission has carefully considered all the eight recommendations.
Ya ce a tsanaki hukumar zaɓe ta duba takwas daga cikin shawarwarin da suka bayar da suka shafi hukumar zaɓe. Tuni mun ɗau mataki akan sassan da ke buƙatar sashin mulki da na hukumar mu. Sannan ana ɗaukan matakai akan sauran sassan da ke buƙatar hukumar zaɓe da sauran masu ruwa da tsaki a harkar zaɓen Najeriya.
Between INEC and other bodies and stakeholders.
Amma wane tasiri ne sanya idanun da tawagar kan yi akan zaɓe ke samarwa ga zaɓen na Najeriya? Honorable Ibrahim Bello Rigacikun ɗan siyasa ne a Najeriya.
Wannan yana tasiri ƙwarai da gaske domin yana taimakawa mu samu abin da kira ci gaba a ainihin zaɓenmu. Kuma alhamdulillahi, a hannun muka samu kama halin yanzu, wannan irin sa ido suka yi zai sa ainihin da gwamnati da hukumar zaɓe da jami'an tsaro su gane cewa duk abin da suke ana kallon su.
Wannan ce ziyara ta uku da tawagar ƙungiyar Tarayyar Turai ta kawo Najeriya tun bayan kammala zaɓe a shekara ta 2023. A ƙoƙarin inganta tsarin zaɓen Najeriya ya kai mizanin na ƙasa da ƙasa, wanda a kowane lokaci yakan bar baya da ƙura. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar kuwa wata tawaga ce ta Bankin Duniya ƙarƙashin jagorancin wakilin babban bankin ƙasashen yammacin Afirka da tsakiya ke ziyarar aiki domin duba ayyukan da aka riga aka yi kan batun tattalin arziki. Tawagar za kuma ta dubi sabuwar alƙiblar tattalin arzikin Nijar ɗin ta yadda za ta dace da tsare-tsaren bankin na duniya. Ko da yake tuni wasu 'yan ƙasar suka fara caccakar ziyarar. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
A baya dai sanin kowa ne Bankin Duniya da Asusun Bada Lamuni na Duniya sun yi ƙaurin suna musamman ma daga ƙungiyoyin ƙwadago, inda ake zarge su da yin ruwa da tsaki wajen tilastawa magabata na wancan lokaci wasu ɗabi'u, musamman ma a fannin harkokin ilimi da ayyukan ci gaba da ake ganin su ne suka taimaka wajen taɓarɓarewar harkokin na ilimi a ƙasar ta Nijar da yanzu ake neman gyarawa. Sai dai kuma Bankin Duniya ta bakin wakilinta na yammacin Afirka da tsakiya, Usman Diagana, ya ce suna nan suna tattaunawa da hukumomin na Nijar ta yadda za su bi hanyoyin da gwamnati ta shata dangane da tsare-tsaren da take aiwatarwa a fannoni da dama.
Nous intervenons, comme je le disais tantôt, dans les
Ya ce, muna ayyuka da dama a Nijar, musamman ma muna da tsari na yin hanyoyi wanda yake tsari ne mai babban muhimmanci, wanda ba da jimawa ba mun saka hannu kan aikin hanyar nan da za ta tashi daga Maraɗi zuwa Zandar. Akwai batun noma wanda shi kuma zai taimaka wa fannin kiwo ya bunƙasa, wanda aka yi tsari na shekaru 10 wanda zai ci kuɗi miliyan 1 na dalar Amurka. Akwai kuma fannin ilimi da kiwon lafiya da ayyukan jin kai. Kuma ɗaya daga cikin dalilan wannan ziyara shine na ganin inda aka kwana da ayyukan da aka riga aka yi, yaya ingancinsu, me yayi kyau, me za a gyara. Sai kuma muna tattaunawa da gwamnatin ta Nijar kan tsarinta na sabuwar tafiya inda za ta ware bukatunta na gaggawa da take son tsare-tsaren Bankin Duniya su dukufa a kansu.
Priorité gouvernementale.
A matsayinta na babbar ma'aikata da ke taimakawa a fannin ci gaban ƙasashe, musamman ma yaƙi da matsanancin talauci, Bankin Duniya da yana da tsari na taimakawa wajen ganin dukkanin al'ummomin ƙasar ta Nijar, Maza da mata kowa ya samu nashi rabo, musamman ma ta yadda tsare-tsaren da za a aiwatar a fannin noma ko kuma wannan batu na babbar madatsar ruwa ta kan daji da Bankin Duniya ya ware kuɗi miliyan 400 na dalar Amurka, wanda ake ganin dukkaninsu tsare-tsare ne da za su ba da damar samarwa ɗimbin jama'a ayyukan yi, a cewar wakilin na Bankin Duniya. Sai dai da yake magana kan wannan batu, masanin tattalin arziki kuma tsohon ɗan ƙungiyar kwadago Isu Bubakar Kado ya ce kamata ya fa hukumomin na Nijar su yi hattara kan abubuwan da wakilin na Bankin Duniya yake faɗa.
Ai ciyaye akwai kredi na nan na 7 miliyar 7,000 na miliyar sefa wanda an yi acceptance su ba a samu ba an ka kashe su saboda wanda an ka aza bisa aikin ba su iya taya da aikin daidai ba, dan in baka kware ba da yin takarda ta hiddo kuɗi na procedure su Banka Mondial ko ka kai sai a ce ba ta yi ba, sai a maido. Inda gaske ne shi ai kamata ya biɗi wata ekip da mutanen mu na Nijar da nasu a shiga a bincika a ga me yasa ba a kashe wannan kuɗin ba. Shigo shigo ne ba zuri suka son yin mana, sun ga kama ƙasashen wangana suna da niyyar su hiddo kuɗin su, shikenan suna son su gurfanar da mu.
Abin jira a gani dai su ne sharuɗan da ita gwamnatin ta Nijar za ta gindaya, domin ta ce a nan gaba duk wani tsari sai wanda ya dace da bukatunta da na al'ummominta shine za ta iya amincewa da shi. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma bari mu je ga sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka ga Zainab Muhammad Abubakar.
Bari mu yaye kallabin shirin na wannan makon da labarin da jaridar The Target Site ta wallafa mai taken an yanke wa tsohon shugaban Congo Joseph Kabila hukuncin kisa a bayan idansa. Hukunci ne na tarihi a cewar jaridar. A yammacin ranar Talata ne dai kotun kolin sojoji a Kinshasa, babban birnin Congo, ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar hukuncin kisa. Shari'ar da aka zartar bayan tsawon watanni 2. Kuma an samu tsohon shugaban da laifukan yaƙi da shirya tawaye da makamai da kuma cin amanar ƙasa. A cewar alƙalan sojin, mai shekaru 53 da haihuwar, Kabila shi ne ke jagorantar haɗakar 'yan tawayen AFC da M23 na gabashin ƙasar da ke son hamɓarar da shugaba Felix Tshisekedi. Sai dai kuma 'yan tawayen M23 ba Kabila ne ke jagorantarsu ba. Asali ma an kafa su ne don adawa da shi, kuma har yanzu ba su amince da shi ba. Cikin sauƙi ne dai Joseph Kabila ya samu mukamin shugaban ƙasa a shekara ta 2001. Mahaifinsa Laurent Kabila da ke jagorantar tawaye ya hambarar da gwamnatin kama karya ta Mobutu Sese Seko a shekarar 1997. Bayan barkewar rikici da ya wargaza ƙasar a shekara ta 2001, wani mai tsaron mahaifin nasa ya kashe shi. A wannan lokaci ne manyan janar-janar na Zimbabwe suka kawo ɗansa Kinshasa, wato Joseph Kabila, inda suka naɗa shi shugaban ƙasa kafin lamura su sauya daga baya. Zanga-zanga mafi girma da aka yi a Morocco cikin shekaru saboda gina filayen wasan ƙwallon ƙafa. Wannan shine taken labarin da jaridar Welt Online ta wallafa akan boran adawa da gwamnati mafi girma da matasa suka ƙaddamar tun a ƙarshen mako. Abin da ya janyo shi shine gina sabbin filayen wasanni don gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya a shekara ta 2030 da kuma rashin yanayin tsarin kiwon lafiya mai kyau a ƙasar. Jaridar ta ce, matasan sun yi arangama da 'yan sanda a wannan gangami da aka ce ita ce zanga-zangar adawa da gwamnati mafi girma a cikin 'yan shekarun baya-bayan nan da ke gudana a manyan garuruwa guda 10. Masu boran sun yi tir da abin da suke ganin cewa gwamnati ta mayar da hankali a kai, inda kai tsaye suka alakanta tsarin kiwon lafiyan ƙasar ta Morocco da ke cikin halin kakanikayi da kuma makudan kuɗi da aka zuba cikin harkar shirye-shiryen gasar ƙwallon ƙafa ta duniya a shekarar 2030. Suna rera taken filayen wasa suna nan, amma kuma ina asibitoci. A biranen Rabat da Marrakesh da Casablanca, 'yan sanda sun wargaza zanga-zangar tare da kame matasa da dama. A baya-bayan nan da tarzoma ta yi kamari a wannan ƙasa, bayan da wasu mata takwas suka mutu a lokacin haihuwa a wani asibitin gwamnati da ke birnin Agadir da ke gabar teku, bisa zargin rashin ingantattun kayan kula da lafiya. Za mu karkare sharhunan jaridun na wannan makon da labarin da jaridar Süddeutsche Zeitung ta rubuta mai taken fata na gari akan rikicin Sudan. Jaridar ta ci gaba da cewar Amurka na jagorantar wani sabon shiri na kawo ƙarshen kashe-kashe da ake yi a ƙasar ta Afirka, wanda ke da nufin yin tasiri tare da haɗin gwiwar ƙasashen Larabawa. A ƙarƙashin wannan tsarin, Washington da haɗin gwiwar ƙasashen Larabawa uku, Masar da Saudi Arabia da haɗaɗɗiyar daular Larabawa, sun ayyana wasu ƙa'idoji da nufin dakatar da yaƙi a cikin Sudan.
Zainab Muhammad Abubakar kenan da sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka. To a shafinmu na kai tsaye na Facebook akwai Sahabi Koki da Hauwa Aminu Nuhu da Yusuf Umar Silame da Sani Dawu Alaska Tsatsunburum da ke sauraron mu kai tsaye. Baya ga su akwai ɗumbin masu sauraro. Ku rubuto mana ra'ayoyinku akan rahotanni da muke gabatarwa, za mu karanto su nan gaba. Salihu Adamu Usman ne ke gabatar da shirin rana daga DW Hausa. To madalla, yanzu kuma bari mu je ga shirye-shiryenmu. Za mu fara ne da shirinmu na masu jini a jika, sannan mu kawo muku shirin wasan kwaikwayo.
DW Dandalin Matasa.
Wasu bakin ɗabi'u da suka kunno kai a tsakanin ɗalibai matasa a tarihin Najeriya na wuce wuri yayin murnar kammala makaranta a rana ta ƙarshe wajen wasa da motoci da ma sauran ababen hawa, ko kuma gudanar da ɗabi'an nan ta zane-zane a rigunan su, wato sign out.
Za ga yaro in ya gama makaranta, maimakon ya bar uniform nashi ƙanin shi amfani da shi, mu da haka muke yi, amma yanzu sai ya sa bula ya ɓata rigan ya zane ta, kaga 'yan mata su ɓata hijabin su, wai ana murna an gama makaranta secondary school. Hatta ɗana da na haifa, wallahi da na je gida sun da wai yayi sun yi sign out.
Waɗannan su ne batutuwan da za mu kai goro mu kai mari a cikinsu. Daga nan sashen Hausa na DW, ni ne Shehu Salmanu zan ja gorar shirin.
‘Ya'yan uwana matasan mu, Jamus tana kira don mu gyara. ‘Ya'yan uwana matasan mu, Jamus tana kira don mu gyara. To bismillahi zan fara, waƙa nake so ni zana rera. Ya jama'a sai ku saurara, ku bi ni sannu dan zana rera. ‘Ya'yan uwana mata.
Tun dai ana kallon wannan ɗabi'a a tsakanin ɗaliban kwalejoji da jami'o'i a Najeriya. A yanzu abin ya fantsama har ga matasa ɗalibai da ke kammala karatunsu na sakandare, inda abin ya fi muni musamman ga matasa 'yan ƙasa da shekaru 18. Aisha Bala Yabo matashiya ce da ta kammala karatunta na sakandare a wannan tsoki.
Gaskiya muna yin dinɗi saboda murnar makaranta haka mun ƙare. Akwai waɗanda ba shi ba gari guda muke da su ba, shi yasa muke yi da su. Amma gaskiya wani bai da kyau a ce ana kama wasa da motoci da mashuka, ya kamata a zanka yi cikin makaranta in an ƙare sannan. Ina neman gwamnati ta ja kunnen yara su bar wannan wasa kawai, in dai an yi cikin makaranta shi kenan a watsi kowa. Ba sai an hito ana kama wasa saman titi ba. In yana da hatsari ga mutane, ga al'umman mutane, ko ba 'yan makaranta ba, ana samun accident a rasa rayuka wurin nan.
Iyayen yaran da abin ke ci musu tuwo a ƙwarya sun gano cewa dole sai sun miƙe tsaye tare da bayar da gudunmuwarsu wajen ganin an kawo ƙarshen wannan mugunyar ɗabi'a, inda wani uba ya ce sai da suka hau makafin dawaki shi da yaransa kan wannan ɗabi'a ta sign out. Wannan kuwa ba wani ba ne illa Malam Babangida Kurfi da ke sanye da hula biyu a matsayinsa na uba kuma jami'a hukumar wayar da kan al'umma ta ƙasa, wato NOA, shiyar jihar Sokoto.
Allah ya kawo mu wani zamani wanda gaskiya mu zamaninmu babu shi, amma yanzu kuma 'ya'yanmu da jikokinmu sun ɓullo da wata al'ada wai ita sign out. Za ga yaro in ya gama makaranta, maimakon ya bar uniform nashi ƙanin shi amfani da shi, mu da haka muke yi, amma yanzu sai ya sa bula ya ɓata rigan ya zane ta, kaga 'yan mata su ɓata hijabin su, wai ana murna an gama makaranta secondary school. Hatta ɗana da na haifa, wallahi da na je gida sun da wai yayi sun yi sign out. Rigar shi ya ɓata ta, ya mata zanen banza, ya wulaƙantar da ita. Na ce to wallahi sai ya sayi wani uniform ya ɗinka riga ya kawo maka har abada na gama mai wani ɗinkin sallah. Abun baƙin ciki, yaro ya ɗauki motar uban shi ya je yana wasa da ita, A samu kuskure ana Sokoto an samu wannan matsalan. Ya aka samu kuskure, yaro ya ɗauki mota uban shi ya je ya buge wasu, ya kashe su wajen mutum uku. Kana muna ka ga magana kai ka halaka wasu. Muke amfanin wannan. Mun zanna da iyayen yara, mun zanna da su ɗaliban kansu, mun zanna da jami'an tsaro na jihar Sokoto cewa wannan matsalar al'ada a nan Sokoto in Allah ya sa da sai mun kashe ta.
Da dama dai daga cikin wasu makarantu na kudanci da arewacin Najeriya da ma gwamnatocin jihohi sun haramta irin wannan bikin. Gwamnati a jihar Sokoto tuni ta jawa abin layi. Malam Muhammad Ikililu Abubakar shi ne shugaban ƙungiyar shugabannin makarantun sakandare na jihar ta Sokoto.
A matsayin mu na shugabanni muna ƙoƙari muna jawo hankalin yara, muna gwada musu illolin faruwa wannan abubuwa da sauransu, wanda ke baki sani ba a matsayin ki na ɗiya mace, idan ki aikatar da wannan abubuwa yanzu wanda muke da social media an ɗauke ki an gwada ma duniya, ke ɓata ma ɗiyanki da jikokinki da jikokinki rayuwa. Idan namiji haki ka shigo kila kana son kai siyasa, to lokacin da waɗannan abubuwa suka faru mutane za su ɗauki tun su da shi da makaranta bai da mutunci, ga abubuwan da ya ɗore shi na makaranta, balle yanzu mun baya shugabancin kama. Honorable Commissioner Minister of Basic and Secondary Education gaskiya ya taka rawar gani ganin cewa waɗannan bukukuwa ba a yi su ba kuma ba za su samu wani zama a wannan jiha tamu ta Sokoto mai albarka ba.
Wani irin mataki aka ɗaukan ma yaran nan waɗanda suka yi kunnen ƙashi?
A matsayinmu na shugabanni mun san cewa yanzu an hana corporal punishment a makarantun ne, wanda laifi ne, kuma in ka diba duk kusan wa'anga yara under age ne. A hukumce ba ka iya kai su kotu a yi musu hukunci, amma mu kuma a makarantun ne muna dokokin da idan ka yi laifi kaza za a aiwatar maka. Kila muna iya riƙe sakamakon jarabawa nan, kila mu sa za a zauna mu diba daidai laifin da ka aikata, mu ga cewa to jarabawa ta hito, kila mu riƙe maka result ɗinka na wata 2, wata 3, gwargwadon laifin da ka aikata, gwargwadon irin hukuncin da ya kamata mu aiwatar da kai.
Har ila yau shugaban ƙungiyar shugabannin makarantun na sakandare ya ce ta'ammali da kafafen sada zumunta na zamani da matasan ke yi shine ya ta'azzara wannan ɗabi'a har ta kwarara a sauran ɓangarorin arewacin Najeriya.
Wannan ɗabi'a munan jihar Sokoto kusan shekara 5 da suka wuce ta shigo muna, kuma tun lokacin nan ake ta yaƙi da wannan buƙa aƙida da al'ada ta shigo muna. Wannan idan koma ga tarihi, wannan ya samo asali ne tun ga jami'o'inmu da su kuma manyan makarantun ne na Najeriya, wanda tun wanga social media ɗin ka ganin yaran suna ta kallon abubuwan da ke faruwa. To gaskiya lokacin da ta shigo mu ankara ba sai da wa'annan abubuwa kamar da ke faɗa cewa a wata yarinya ta rasa ƙafarta a sanadin wannan wa miyagun bukukuwa da suka shigo mana. Alhamdulillah wannan shekara gaskiya mun yi rawar gani, mun ɗauki abubuwa da yawa waɗanda suka sa jihar Sokoto Allah so mun samu nasara kusan kashi 95% na ganin cewa wannan abubuwa ba su faru a wannan jiha tamu ba.
Matasanmu, Jamus tana kira don mu gyara. Na yi kiran ku duk al'umma, ku zo ga wannan shiri al'umma. Har ma matasa ku ba da himma domin shirin.
Wani al'amari da ya ƙara fitowa da munin wannan ɗabi'a fili ƙarara shine abin da ya faru da wata ɗaliba wanda ya sanadiyar raba ta da wani ɓangare na jikinta a birnin na Sokoto har abada, bayan da wani ɗalibi ɗan uwanta ya yi kwabo akan ƙafar ɗalibar ta dama kimanin shekaru 3 kenan da suka wuce. Fatima Suleiman cikin ta'ajibi ta yi mana tariyar abin da ya faru.
Ni na zama victim game da irin celebrations ɗin da ake dama after secondary school. So abin da ya faru ranar Alhamis a watan August 2022, lokacin da kammala secondary school ina, mun zama wato muna sign out, muna irin celebration da ake yi. Sai na fito daga makaranta na zauna waje ina jira a zo a ɗauke ni. To dama makarantar mu da kuma wani yaro, wasu yara da suka zo daga wata makaranta sun zo taya classmates ɗina murna. Da farko dai na samu wani misunderstanding da shi yaron a cikin makaranta inda ya shigo.
Wato shi yaron da ya
Shi yaron da ya kiɗe ni. Sai kuma da suka aka fito waje na zauna ina jira zuwa ɗauke ni, suka zo suna ta wasa, suna ta mugun wasa a titi. Ban san dai me ya faru ba, sai motar ta yi cikina kuma sanadiyan ya sa kuma na rasa ƙafa ɗaya.
Na kenan kamar shekara 3 kenan da ta wuce.
Yes, eh haka.
To yanzu wani kira zaki
Eh to gaskiya bai kamata kuma ana sakin motoci ga irin ƙananan yara ba, na farko kenan. Kuma celebrations ɗin da ake bayan an gama makaranta, I don't really think is necessary saboda yana da haɗari sosai kuma akwai irin ƙaddarorin da za su iya faruwa a lokacin. So ina kira da iyaye da su duba al'amarin ya.
Domin na gana da su a jimla.
To mai sauraro, da haka ne shirin ya zo ga gaci. A madadin dukkan waɗanda suka kama shirin ya kammala, naku Shehu Salmanu ke cewa a kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW da ke tarayyar Jamus.
Wati hamdu na ƙara waƙa ga wanga shiri mai albarka. Shiri na matasa ni ma na
DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Ji Ka Ƙaru, wanda wani wasa ne mai bayani akan ilimin fasahar zamani mai suna Ramuwar Gayyar 'Yan Damfara. Wasan yana magana ne akan muhimmancin sirranta bayanai da kuma yadda mutum zai tsare bayanansa a wannan lokaci na ilimin fasahar zamani. Gaje da Rabi'u da kuma Zainab dukkan su ɗan damfara ya kai musu farmaki. Bayan Zainab ta yi asarar dukkan kuɗinta, sai gashi kuma Gaje ta shiga damuwa, amma waɗannan 'yan uwan juna sun yanke shawarar ramawa. Matakin farko da suka ɗauka shine su gano ɗan damfarar. Neman da suke yi ya kai su ga wani gida keɓaɓɓe a cikin gari, amma wani ƙaton kare mai ban tsoro ya kore su kafin su gano wani abin kirki. To me kuma ya faru daga nan? Bari mu je yadda abin yake a wannan kashi na tara mai taken Amma Ta Yaya. Gaje dai na kwance a kan gadon asibiti da aka ɗora wa katifa mai tauri, tana tunani ina ma dai likita ya barta ta koma gida. Ita ba ta jin ciwo a jikinta kuma ta faɗa masa, amma bai saurare ta ba. ‘Yan uwanta su Zainab da Rabi'u suka rarrashe ta ta zauna asibitin ganin yanayin da take ciki na damuwa. A yanzu haka dai ‘yan uwanta Rabi'u da Zainab sun kawo mata ziyara asibiti, suna zaune suna muhawara akan hakkokin kare bayanai.
Mai kula da makarantarmu, wato na kowa, ya taɓa aikin fasahar sadarwa, kuma ya san kan abin sosai. Ya ce gwamnati na iya bibiya ko leƙen asiri a kan mutum ta yanar gizo a kowane lokaci suka buƙaci yin haka, kuma babu abin da za ka iya yi a kai.
Wa ya faɗa miki haka, Zainab? Duk wannan jita-jita ce kawai. Haba dai, kar da yake ce min wai ke ma kin yarda da maganganun wannan rikitaccen tsohon.
Gaskiya dai Gaje, wannan maganar haka take. Da yawa gwamnatoci suna binciken mutum ne ta hanyar bayanansa na yanar gizo, musamman ma idan abin yana da alaƙa da tsaron ƙasa ko kuma barazanar zaman lafiya a ƙasar.
Kamar ya fa?
To, akwai hanyoyi da yawa da hakan yake faruwa, kuma hanya mafi sauƙi ita ce ta ƙirƙirar shafin sababbin abokan bogi a yanar gizo, waɗanda su ne za a yi amfani da su a dinga sa maka ido akan abubuwan da kake ɗorawa akan shafinka. Bayan haka, suna yin amfani da wasu hanyoyi cikin ƙwarewa, kamar dai dasa manhajar leƙen asiri akan kwamfutarka ko kuma wayarka ta hannu.
Manhajar leƙen asiri?
Ƙwarai kuwa, wannan manhajar ta bin diddigi za ta dinga bibiyar duk wasu abubuwa da kake ɗorawa akan shafinka na yanar gizo. A kawai dai ya kamata ki fahimci cewa kifi yana ganin ka mai jar koma.
Amma wannan bai saɓa wa shari'a ba kuwa? Na ɗauka kowa yana da ‘yancin siranta harkokinsa.
Gaskiya ne, kowa yana da haƙƙin kare bayanansa, sai dai ba kowa ne ya sani ko kuma yake bin wannan dokar ba.
Yauwa, ga nas ɗin nan ma, gara mu tafi ko?
Kuma haka ne, lokacin ziyarar ma ya riga ya wuce.
Kada ki damu, za mu jira mu tafi da ke gida. Na ji kamar an ce yau za a sallame ki.
Kai haba, sai ka ce ni ban san hanyar gida ba? Kai.
Falon da ake jira kafin a ga likita ya cika da marasa lafiya, manya da yara, maza da mata, kowa yana jira cikin natsuwa. Wasu daga cikinsu suna danne-danne a wayoyinsu na hannu, yayin da wasu kuma suke nishi don ciwo. Wasu kuma sun zo duba 'yan uwansu ne Da abokan arziki, Rabiu da Zainab suka samu wani benci na ƙarfe daga can gefe inda babu kowa suka zauna.
Mu zauna a kan bencin nan mu jira Gaji.
To, amma dai kin tabbata yau za a sallame ta? Ko dai kin faɗa mata ne kawai don ta ji daɗi?
Eh, likitan ne ma ya faɗa min da kansa.
Amma bata sani ba ina ganin. Gaskiya jikin Gaje ya yi kyau, ba kamar kwanakin baya ba.
Ban yi mamakin yadda ta birkice ba. Abin yana iya fin haka fa. Ka duba ka gani, a ce ta yi asaran shafinta na sada zumunta da ta ɗauki tsawon shekaru tana ginawa. Ya rushe lokaci guda. Haka kawai.
Ai ba ta yi asara gaba ɗaya ba. Mun dawo da yawa daga cikin shafukan nata ai.
Eh, haka ne, amma ta rasa mafi yawan mabiyan nata. Wannan ma kamar asarar shafin ne.
Gaskiya ne, amma ai za ta iya samun wasu a hankali.
Wai ta yaya mutum zai kare kansa daga manhajar leƙen asiri?
To, mafi muhimmanci dai shine mutum ya tabbatar yana sabunta OS ɗinsa akai-akai.
Menene haka?
To yadda mutum yake mu'amalarsa ta yanar gizo.
Kuma dai?
Manhajar satar bayanai ko ta yin kutse tana da wahalar ƙirƙira.
To.
Da haka idan mutum yana sabunta yadda yake mu'amalarsa a yanar gizo, hakan yakan rage yadda za a iya samun dama a kai wa mutum hari da ita.
Na gane. Kana nufin ka ce yayin da sabuwar hanyar satar bayanai za ta fara aiki, ita kuma hanyar mu'amalar tun da an sabunta ta, tana tafiya ne bisa sabon tsari ko?
Kwarai da gaske. Shi yasa na daɗe ina gaya muku da ke da Gaje, ku ringa sakawa kwamfutar ku tsaro, amma sai ku ringa share ni.
Ba share ka muke yi ba.
Haka ne mana, su matakan kariya suna gano hanyoyin satar bayanai su kuma daƙile su, ko kuma ma su kawar da su gaba ɗaya.
To.
Wanda hakan yana tsare yadda mutum yake mu'amalarsa ta yanar gizo. Amma ba su ma matakan kariyan ya kamata a rinka sabunta su akai-akai.
To. A'a, yauwa, ga Gajen nan ma. Ba na faɗa maka yau za a sallame ta ba?
Haka ne.
Gaje, Gaje zo ga mu nan.
Koriyar tasin da suka shigo ta tsaya a ƙofar gidan 'yan uwan nan. Su duka ukun suka sauka, Gaji ta yi yunƙurin biyan kuɗin motar amma Rabiu ya hana ta. Ya ce ba komai saboda ba ta da lafiya. Zainab tana gaba, Gaje tana biye da ita a baya, shi kuma Rabiu yana baya yana haki da numfarfashi. Gari ya riga ya fara duhu lokacin da suka isa gida, don haka kafar benen tasu ta yi duhu, sai Zainab ta hango duhun inuwar wani a zaune a bakin ƙofar su.
Na gaji.
Kuma je mana da Allah, to a ƙasa za mu zauna? Kuma hau.
Kai Samira, wallahi me hakkin bani tsoro. Me kike yi a nan?
Yanzu nake shirin kiranki. Na zo ne in ganki saboda na samu matsala da kwamfuta ta.
Ya dai?
Ab, ya haƙuri. Bari na gabatar miki da 'yan uwana, Gaje da Rabiu. Gaje da Rabiu, wannan abokiyar aiki na ce Samira.
Barka dai.
Yauwa barka.
Yauwa Samira, barka dai. Zainab tana bani labarin ki sosai ai.
Ayya.
To ku zo mu shiga daga ciki.
Mu ƙarasa.
Yawwa. Yawwa. Samira zauna. Me zan kawo miki? Shayi ko lemu?
A'a, na gode. Dama dai zuwa ne domin ki taimake ni. Kwamfuta ta ce take bani matsala kuma ban gane mecece matsalar ba.
To ni ba zan iya taimaka miki ba. Amma dai ga Rabi'u, shi zai taimaka miki.
Shi ne yasa na ce bari in zo wajenki don ki taimake ni. Na ji kin ce ɗan uwan naki ya san kwamfuta sosai.
Sosai kam.
To shikenan, yanzu dai ki fara shan lemun tukunna. Gashi.
To, na gode.
Mecece matsalar kwamfutar taki?
Ban sani ba dai gaskiya. Kawai dai na kasa shiga failolina ne.
Asha! Kamar dai maganar da muka yi ta manhajar leƙen asirin nan ce ko Rabi'u?
Kin gwada kashewa da kunnawa?
Eh, za ta buɗe normal, amma in zan buɗe failolina sai su ƙi buɗewa.
Mu gani. Tik, tik, tik. Tik, tik, tik.
Menene?
Kina da kwafin failolin naki?
Ba na tsammani. Me yasa kake tambaya? Mecece matsalar?
Kamar an sa wa kwamfutar ki manhajar neman fansa.
To,
Me kenan?
Kai, kana sa mu a cikin ruɗani, Rabi'u. A asibiti ka ce mana manhajar leƙen asiri. Yanzu kuma ka ce manhajar neman fansa. Wacce ce daga ciki ne ni kan?
Manhajar neman fansa tana da bambanci da manhajar leƙen asiri.
To.
Ita ta neman fansa tana hana shiga fayiloli ne. Ko ita kanta kwamfuta a wani lokacin har sai an biya mata kuɗin fansa.
To.
Kwamfutar Samira ma ta samu matsalar manhajar neman fansa ne.
Ban gane ba.
Duba waɗannan jakunkunan. Ba ki ga an sa wani kwaɗo a kansu ba?
Eh, me hakan yake nufi?
Yana nufin wannan manhajar ta rufe su ne. Sai kin biya $50 na Bitcoin ta yanar gizo, ta adireshin da aka rubuta akan wannan takardar da kika buɗe. Duba ki gani.
Amma saboda me, kuma ta yaya?
Ana iya sa miki manhajar neman fansa akan na'urarki, wato wayarki ko kwamfutarki ta hanyoyi da dama, kamar sauke fayiloli daga wajen da ba a tantance ba, ko shiga shafukan da ba a san asalinsu ba, ko kuma sauke saƙonni da ba a san daga inda suke ba.
To.
Kaɗan fa daga ciki kenan.
Wayyo ni, kaicona.
Menene?
Na yi shirme.
Me yasa?
Na sami saƙon imel daga kamfanin wasa na a wanke su na katin $200. Da na ɗauki shawarar da zuciyata ta bani, da bai kamata na buɗe wannan saƙon ba.
Asha, ina ganin kamar sun kama ki.
Wayyo ni, mutumin fa da ya kira ni ya yi bayani kamar da gaske.
Wani mutum?
Wane ne mutumin?
Kamar yaya muryarsa take?
Ban sani ba, amma dai muryarsa tana da daɗi.
Kai.
Menene?
Muna gani kamar duk mutum ɗaya ne yake bibiyar mu.
Gaskiya.
Ƙwarai.
An yashe wa Zainab asusun ajiyarta. An yi kutse cikin shafukana. Kuma an yi ƙoƙarin yi wa Rabi'u kutse ma, sai dai shi bai faɗa tarkon ba.
Haba, to amma me yasa suka samu a gaba haka?
A nan kuma muka kawo ƙarshen wannan kashin na kusa da na ƙarshe. Wannan ɗan damfarar dai sai watsa wuƙarsa yake tsakanin mutanen Gaje. Ko za su iya gano shi su kuma tsayar da irin wannan aika-aikan da yake yi? Ku biyo mu a mako na gaba idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu domin jin na 10 kuma na ƙarshe a wannan wasan kwaikwayo namu akan fasahar zamani. Kafin nan nake muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya.
To madalla, yanzu kuma ga ra'ayoyinku kan batutuwa da ke damun ku a yankunan da kuke.
DW wasiƙun masu sauraro.
To masu sauraro, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin wasiƙun masu sauraro. Sunana Muhammad Tijani Hassan, sai ku gyara zama ku biyo ni don jin wasu daga cikin wasiƙunku.
‘Ya'yan uwana ku saurara, wasiƙun masu sauraro zan karanta. ‘Ya'yan uwana ku saurara, wasiƙun masu sauraro zan karanta.
To madalla, za mu fara ne da wasikar da ta fito daga Ahmad Abacha Matina daga jihar Yobe, wanda bayan fatan alkhairi ga ma'aikatan DW ya ce a gaskiya samun wasu tsofaffin magadan gari na yankin Damagaram a Nijar da kotu ta yi akan badakalar sayar da filaye da takardun jabu abun bakin ciki ne da jimami ƙwarai. Muna fatan kotu za ta gaggauta yanke musu hukunci domin masu son aikata irin wannan badakala a nan gaba su koyi darasi. Daga ƙarshe da ya ce gani gawa ne ya ishi na tsoron Allah. Sai wasikar Bala Ruwan Kanwa daga ƙaramar hukumar Gulani a jihar Yobe, wanda ya ce DW Hausa, mu dai abin da ke ce mana tuwo a ƙwarya shine matsalar hanya, wato hanyar mu wadda ta tashi daga Tattaɓa ta biyo ta Ruwan Kanwa. Hakika wannan hanya tana buƙatar gyara, duba da yadda mutane ke shan baƙar wahala akan wannan hanya musamman idan aka yi ruwan sama. A don haka muna kira zuwa ga gwamnatin jihar mu ta Yobe da ta taimaka ta gyara mana wannan hanya. Muna fatan wannan kira namu zai isa kunnen mai girma gwamna. Wasiƙar gaba ta haɗin gwiwa ce da ta fito daga Mamman Sani Dauda Cinwazza tare da Mutari Basiru daga jihar Zinder a Nijar. Suka ce a yau muna kira ga gwamnatin ƙasar mu Nijar, musamman ma ministan ilimi, yana da kyau kafin ranar 15 ga watan Oktoba a koma makarantar boko. A gyara tsakanin malaman makaranta 'yan kwantaragi da gwamnati kan turka-turkar da ke tsakaninsu. Kowace ƙasa da ilimi ne take tserewa sa'a.
Saboda haka muna fatan za a gyara wannan matsala don ɗiyan talakawa su yi karatu. Sai Shehu Adamu Rijau wanda ya ce to a zahirin gaskiya a nan yankinmu na arewacin jihar Neja muna cikin wani hali na zulumi da tagumi domin 'yan bindiga sun sako mu a gaba sai kashe na kashewa suke yi tare da sace na sacewa babu dare babu rana. Shugabanninmu kuma babu abin da suke yi. Allah dai ya kawo mana mafita, amma kam idan har tafiyar nan ta ci gaba a haka to akwai matsala babba makwa ba 'yar ƙarama ba. Shi kuwa Mutari Ibrahim Bako daga garin Ɗandela a jihar Maraɗin Nijar, bayan sallama ya ce sannan a hankali dai zaɓe na ƙara karatawa a Najeriya. Ya ce da wannan dama zai yi amfani domin yin kira ga 'yan uwansa al'ummar Najeriya, musamman ma matasa, su san cewa wallahi kare ya san inda ya baro zomo. Kada su kuskura su sake yin irin gangancin da suka yi a zaɓen baya. Ya kamata su zaɓi cancanta kada su biye wa daɗin taliya. Ina kake Muhammad Shafi'u Ahmed, kai ma ga wasiƙar ka nan cikin hannuna. Inda bayan sallama ka ce DW Hausa, don Allah a ƙara jan hankalin gwamnatocinmu da su duba harkar ilimi a arewacin Najeriya.
Akwai buƙatar kyawun rubutu wajen aiko da wasiƙunku domin fahimtar rubutunku, don Allah masoya a ɗan lura.
Ana tare ne da filin wasiƙun masu sauraro wanda ke zuwa muku daga nan DW. Za mu ɗora da wasiƙar Babaya Gambo Tumniya daga jihar Damagaram a jamhuriyar Nijar, wanda ya ce ganin cewa sauran 'yan kwanaki a koma makaranta a ƙasa ta Nijar. To sai dai akwai tarin matsaloli da malaman makaranta ke fuskanta, musamman ma alkawari da gwamnati ta yi na ɗaukar wasunsu zuwa malamai na dindindin. Sannan ga matsalar samun albashi a kan lokaci. To ina kira zuwa ga gwamnati da ya kamata ta dubi waɗannan matsaloli na malamai domin share musu hawayensu don samun ingantaccen ilimi a jamhuriyar Nijar. Sai Adam Haraka Tesawa Nijar wanda ya ce muna godiya da wannan dama da kuke bamu, inda zan yi amfani da ita in yi kira ga ƙannenmu matasa masu tasawa wajen cewa ya kamata su dinga kiyayewa akan guje-gujen da suke yi akan babura a lokacin da suke kai kuɗin auren abokansu, saboda kiyaye lafiyarsu da kuma ta yara ƙanana da ke yawo akan titina. Da fatan wannan saƙo ya je inda ya dace. Shi kuwa Jamilu Abdullahi Gashi ya ce DW Hausa a faɗawa matasan ƙasa ta Najeriya cewa su tashi su nemi ilimin tauhidi, wato ilimin sanin Allah, ba wai ilimin sanin shehunnai ba. Sai Nasiru Aliyu Sabuwar Ƙasa a jihar Katsina da ke Najeriya, wanda ya ce DW Hausa ku miƙa min saƙon jinjina ga gwamnatin jihar Katsina da ta tarayya bisa yadda suka yi namijin ƙoƙari wajen lalubo hanyoyin samun zaman lafiya. Kuma Allah ya kawo wa jihata ta Katsina da arewacin Najeriya sauƙin matsalar tsaro da ta addabe mu. Allah ya ƙara bamu dawwammamen zaman lafiya mai ɗorewa, amin summa amin. Wasiƙar gaba ta fito daga Ali Wada Ali Abadam wanda ya ce haba malamai magadan annabawa, komai zafi maganinsa Allah. Bai kamata ba a ce malamai waɗanda ake koyi da su su fito fili suna zargin 'yan uwansu malamai ko su fito suna kafirta juna don kawai ba sa cikin mazahaba guda. Hakan san bai dace ba. Daga ƙarshe ya ce yana addu'ar Allah ya ƙara haɗa kan kawunan malamanmu. Kai ma na sadu da wasiƙar ka Malam Ango malamin makaranta, inda ka ce janye yajin aiki da ƙungiyar PENGASSAN suka yi, 'yan magana na cewa faɗan da baka iyawa ka maida shi wasa. Daga ƙarshe ka ce mu talakawan Najeriya muna goyon bayan Aliko Dangote, Allah ya ƙara wa Dangote jagora. Wasiƙa ta kusa da ta ƙarshe ta fito ne daga Adam AK Binyaminu, wanda ya ce don Allah a gaya wa gwamnatin Tinubu ta gyara wutar lantarki a Najeriya. Wasiƙa ta ƙarshe ta fito ne daga Shu'aibu Zidan NTA Keffi, wanda bayan fatan alkhairi ya ce wai shin ina aka kwana ne dangane da batun badakalar wutar lantarki ta Mambila? Ko dai shi kenan sun ci bilis, mu kuma talakawa mun zira ido muna jiran irin hukuncin da za a yanke? To ma sauraro, gwargwadon abin da ya sawaka a shirin na wannan lokaci kenan, sai a ɗore da sauraron shirye-shiryen sashen Hausa na DW.
Tabbas a nan ne zana taƙaita, kira na kowa ya hanzarta, aiko wasiƙar ka a karanta ya jama'a ni na yi ban kwana.
To.
Zuwaira Ismail ce dai ta yi ban kwana ba ni ba, saboda yanzu ni ai za mu ma ci gaba da kasancewa tare a daidai wannan lokaci da zan karanto wasu daga cikin ra'ayoyi kuma da kuka riƙa wallafawa akan rahotanni da muka riƙa gabatar muku tun ɗazu kusan sa'a ɗaya kenan. To bari in fara da Rufa'i Isa da yake cewa mu dai fatanmu shine a samar da takardun kuɗinmu na ƙasar Nijar domin mu dogara da kanmu, wannan shine abin da ke gabanmu. Akwai kuma Biniyamudi malamin makaranta Ragana da yake cewa fatan alkhairi zuwa ga DW Hausa, kuma waɗannan rahotanni da kuke gabatarwa muna jin daɗin su gaba ɗayansu. To shi bai ma bayyana ra'ayi akan kowane rahoto ba misali guda ɗaya, amma akwai Iliyasu Tuman Filinge da yake cewa muna maraba da tawagar Bankin Duniya da ke ziyara a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Allah ya sa wannan ziyarar ta ƙara haɗa kawunanmu da kuma kawo daidaituwar al'amura na tattalin arziki a ƙasar tamu. Wannan ra'ayi kuma na gaba a nan da nake gani shine na Malam Bundi A. Sugun da yake cewa muna fatan ziyarar da tawagar Bankin Duniya ke yi a Jamhuriyar Nijar zai taimaka musamman ma ga ita Jamhuriyar Nijar ɗin domin ta dawo cikin hayyacinta a fagen tattalin arziki. To lallai wannan ra'ayin nasa. Akwai kuwa Isa Abdullahi Minjiriya da yake cewa kame jiragen ruwa da ke ɗauke da kayan agajin Gaza da Isra'ila ta yi bai zo mana da mamaki ba, gani yadda Isra'ila ta saba yin tufka tana warwara. Akwai Sufiyanu Coach Wauru. To ko Wauru ina ne ban sani ba dai, amma a nan ya tsaya ya ce martanin ƙasashen duniya akan kama jiragen agaji da ƙasar Isra'ila ta yi a yi wannan ihu ne bayan hari. Akwai kuwa Jikan Mani da yake cewa muna Allah wadai da kama jiragen ruwan nan da Isra'ila ta yi, saboda su kayan agaji suke ɗauke da su ba makamai ba, kuma amma an siffanta su da 'yan ta'adda. To in ji Jikan Mani, shi ma ya ce wannan abun ba daidai ba ne kamar mai ra'ayin da ya gabata. Akwai Isa Hamidu daga Yamai a Jamhuriyar Nijar ya ce muna maraba da zuwan wannan tawagar ta Bankin Duniya Jamhuriyar Nijar, kuma muna fatan ta yi aikinta ta kammala lafiya. To akwai Malam Muhammad Abubakar da shi kuma yake cewa ni ra'ayina akan tsare waɗannan 'yan fafutuka da Isra'ila ta yi, sai in ce ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito ta tabbatar da ita ta kai kayan agajin tun da su sun gaza kaiwa. Akwai Alhaji Kabiru Highlanders kuwa da yake cewa wai don Allah Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta iya wa ƙasar Isra'ila komai ba ne kenan, haka za ta zauna tana ganin ana yin abin da ake yi kullu yaumin. To lallai wannan tambaya ce dai ga Majalisar Ɗinkin Duniya daga gare ka. Akwai Sama'ila Aganas Malam Fatori da yake cewa tawagar Tarayyar Turai ta EU tattaunawa da ta yi da hukumar zaɓe don bin bahasin shawarwarin da ta bayar abu ne mai kyau. Muna fatan dai a zaɓe na gaba za a yi amfani da duka waɗannan shawarwarin. To masu sauraro, idan kuka je shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da ma kuma tasharmu ta YouTube a dwhausa.com, akwai labarai da yawa da muka wallafa, akwai bidiyo, akwai kuma hotuna. Musamman a shafin namu na Facebook akwai bidiyon da muka wallafa na yadda Najeriya ta ƙaddamar da wani shiri na hukunta baƙin da suka zarta wa'adin zamansu a ƙasar, wato bizar su kenan ta ƙare kuma ba su fice ba. Haka kuma akwai wato cikakken shirinmu na Gaskiyar Magana da muka wallafa a tasharmu ta YouTube. Za ku iya zuwa domin kallon cikakken shirin gaba ɗayansa. To yanzu kan bari in sake maida ku zuwa ga Abdullahi Tanko Bala domin ya sanar mana labaran duniya a zagaye na biyu.
DW labarun duniya.
Al'umma a nan Jamus na bikin cika shekaru 35 da haɗewar Jamus ta gabas da Jamus ta yamma. Shugaban ƙasa Frank Walter Steinmeier ya buƙaci al'ummar su kare dimokuraɗiyya da 'yancin ɗan adam yayin da ƙasar ke gudanar da bukukuwan zagayowar ranar haɗin kan a yau Juma'a. A jawabin da ya gabatar a wani kwarekwarar biki a Berlin, Steinmeier ya ce a wannan rana ta cika shekaru 35 da haɗewar Jamus, akwai buƙatar yin godiya ga abubuwan alheri da suka auku na 'yanci da wanzuwar dimokuraɗiyya.
A ranar 3 ga watan Oktoban 1990 ne aka haɗe yankin gurguzu na Jamus ta gabas da Jamus ta yamma, inda suka ci gaba da zama ƙasa ɗaya dunkulalliya ta tarayya, wanda ya kawo ƙarshen tsawon lokaci na rabuwar ƙasar bayan yaƙin duniya na biyu da kuma rushewar katangar Berlin. Ana dai ɗaukar wannan rana a matsayin ranar haɗin kan ƙasa kuma ranar 'yanci. Ministan harkokin wajen Pakistan Ishaq Dar ya ce shirin da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar a wannan makon don kawo ƙarshen yaƙi a Gaza ya saba da daftarin da ƙungiyar ƙasashen musulmi suka gabatar masa. Ya ce a daftarin da ƙungiyar ta gabatar a taron da suka yi da Trump a ranar 22 ga watan Satumba, ƙungiyar ta ba da shawarar janye sojojin Isra'ila baki ɗaya daga Gaza. Amma shirin da Trump ya gabatar ya sanar da cewa Isra'ila za ta janye sojojinta ne sannan a hankali, yayin da za a shirya sakin ragowar mutanen da Hamas ke garkuwa da su. A wani jawabi da yawa 'yan majalisar dokokin Pakistan, Dar ya ce ya fayyace karara waɗannan matakai 20 da Trump ya gabatar ba su daidai da nasu ba, an yi wasu sauye-sauye a daftarin da suka gabatar. Babban cocin Ingila ya naɗa Sarah Mullally a matsayin sabuwar Archbishop ta Canterbury a yau Juma'a, inda za ta zama mace ta farko da za ta jagoranci cocin na Ingila tun kafuwarsa a shekara wato shekara 1400 da suka gabata. To baki da ƙarshen labaran duniya kenan. Salihu, gare ka.
To an gaida Abdullahi Tanko Bala da zagaye na biyu na labaran duniyar daga nan DW Hausa. To kafin mu yi sallama, bari in ƙara karanta wasu daga cikin ra'ayoyi da kuka riƙa wallafawa a shafukanmu na sada zumunta, musamman ma shafinmu na Facebook, akan rahotanni da muka gabatar. Akwai Sani mai lange-lange ya wuri da yake cewa muna marhabin da kawo mana sharhunan jaridun Jamus a game da nahiyar mu ta Afirka. Da fatan Allah ya ci gaba da yi muku jagora. Akwai Aliyu Zubairu daga PZ 'yan taki a Kaduna, Najeriya da ya ce masu iya magana suka ce wai waiwaye adon tafiya, Allah dai ya sa su ma kyakkyawan sakamakon wannan tattaunawa da tarayyar Turai suka yi da INEC. To abin da yake son cewa shine kawai Allah ya sa wannan tattaunawa da tawagar Turai ta yi da INEC a samu maslaha kuma a yi amfani da shawarwari da suka bayar. Akwai haɗabi mai kwamfuta mai yama daga jihar Kebbi a Najeriya da yake cewa Bankin Duniya da ke ƙoƙarin ganin ta sauya al'amuran tattalin arziki a jamhuriyar Nijar domin ganin an saita tafiya yadda ya kamata, sai mu ce Allah ya tabbatar da alkhairi. Akwai kuma Ali Wada Ali Abadam da yake cewa tawagar ƙungiyar tarayyar Turai da kuke duba zaɓen 2023, muna fatan za ku ƙara ba da wasu shawarwarin domin inganta zaɓe da ke tafe. To ma sauraro, ƙarshen shirin kenan gaba ɗayansa, sai dai kuma idan kuka je shafinmu na dw.com/hausa akwai ƙarin labarai da rahotannin. Yanzu kam a madadin wanda ya tsara shirin na wannan lokacin, Suleiman Babayo, Salihu Adamu Usman ke cewa mu huta lafiya daga Jamus.
Shekara 60 a gwagwarmaya, DW Hausa.